Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Yau ranar Lahadi, 10 ga watan Disamba na shekarar 2023, ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta amince da sayar da harsasai na tankokin yaƙi 14,000 ga Isra'ila kan kimanin dala miliyan 106.5, in ji gwamnatin Biden a jiya Asabar. Ma'aikatar harkokin wajen ta ce ta sanar da majalisa game da cinikin makaman a yammacin ranar Juma'a, bayan da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken yanke shawara akwai buƙatar gaggawa da ke buƙatar sayar da makaman nan take. Cinikin makaman zai tsallake bitar majalisa, wanda yawanci matakan da ake bi kenan don sayar da makamai ga ƙasashen waje. Matakin dai ba kasafai aka saba ganin irin haka ba, ko da yake ba a taɓa ganin irinsa ba. Lokacin da gwamnatoci suka ga akwai buƙatar a kai makaman ba tare da jiran amincewar majalisa ba. Aƙalla gwamnatoci huɗu ne suka yi amfani da irin wannan ikon tun 1979, a cewar kamfanin dillancin labarai na Associated Press. Hukumomi a Kyiv, babban birnin ƙasar Ukraine, sun sauke wani mutum-mutumi na kwamandan Red Army daga tsakiyar birnin a jiya Asabar, a wani ɓangare na yunkurin kwashe abubuwan tarihi na zamanin mulkin Soviet daga Ukraine. Ma'aikatan ƙananan hukumomi sun rusa mutum-mutumin Mykola Sko, wani kwamandan Soviet a lokacin yaƙin basasar Rasha, wanda aka gina a shekarun 1950. Wasu 'yan kallo sun yi ta tafawa yayin da wata ƙugiya ta ɗaga mutum-mutumin ta ɗora shi akan wata babban mota. Hukumomin birnin sun ce za a ajiye mutum-mutumin a wani gidan tarihi. Hukumomi a tashar ruwa ta Odessa da ke gabar tekun Bahar Maliya ta Ukraine sun tumɓike wani fitaccen mutum-mutumi na Catherine the Great a bara, bayan wani gangami da masu fafutuka suka yi na tsawon watanni. Ma'aikatar wutar lantarki da makamashi ta Sri Lanka ta ce ƙasar ta game da katsewar wutar lantarki a tsibirin na tsawon sa'o'i da dama bayan gazawar na'ura ɗaya daga cikin manyan layukan ƙasar. An ci gaba da fuskantar rashin wutar lantarki da yammacin ranar Asabar na sa'o'i da dama. A wasu yankunan an ɗauki sama da sa'o'i 3 kafin a dawo da wutar. Katse wutar lantarki da aka yi a ranar Asabar ita ce mafi muni tun bayan katse wutar lantarkin bara. A Sri Lanka, fiye da rabin wutar lantarki ana samar da ita ne ta hanyar amfani da gawayi da mai, yayin da sauran aka samo su ne daga makamashi mai tsafta da suka haɗa da dam da iska. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro da takwaransa na Guyana Irfan Ali za su gana a ranar Alhamis kan takaddamar da ƙasashen su ke ci gaba da yi akan yankin Essequibo mai arzikin man fetur, a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ci gaba da gargaɗi game da ta'azzara takaddamar. Za a gudanar taron ne a St. Vincent da Grenadines, a cewar Firaministan ƙasar Ralph Gonsalves, wanda ya ce an yi gayyaci shugaban ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula da Silva bisa buƙatar ɓangarorin biyu. Gonzales, wanda a halin yanzu ƙasarsa ce ke jagorantar ƙungiyar ƙasashen Latin Amurka da Caribbean, a cikin wata wasiƙa da ya aiki wa Maduro da Ali cewa za a gudanar taron ne ƙarƙashin kulawar ƙungiyar da kuma wata ƙungiyar shiya ta al'ummar 'yan Caribbean. Akwai buƙatar gaggawa don murƙushe rikici tare da kafa tattaunawar da ta dace ido da ido, in ji Gonsalves. A yau Lahadi al'ummar Masar za su kada ƙuri'a domin zaɓen shugaban ƙasa, inda Abdul Fattah El Sisi ke shirin sake lashe wa'adi na uku akan karagar mulki a daidai lokacin da ƙasar ke fama ta ɓaɓɓarewa tattalin arziki da yaƙi akan iyakarta da Gaza. Nasara za ta baiwa El Sisi wa'adin shekaru 6, wanda abubuwan da zai ba wa muhimmanci akai-akai su ne tunkara hauhawar farashin kayayyaki da magance matsalar ƙarancin kuɗaɗen ƙasashen waje da kuma hana ɓarkewar rikici tsakanin Isra'ila da shugabannin Hamas na Gaza. Zaben, wanda ke gudana da ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare, za a bayyana sakamakonsa a ranar 18 ga watan Disamba. Masu suka na kallon zaɓen a matsayin abin kunya bayan shafe shekaru 10 ana murƙushe masu adawa da shi. Hukumar yaɗa labaran gwamnatin ƙasar ta kira hakan a matsayin wani mataki na samun jam'iyyar siyasa. 'Yan takara uku ne suka cancanci tsayawa takara da El-Sisi a zaɓen. Babu ɗaya daga cikin manyan mutane, fitaccen ɗan takara da ya dakatar takararsa a watan Oktoba, yana mai cewa jami'ai da 'yan daba sun auka wa magoya bayansa, zargin da hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi watsi da shi.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Amurka da hukumar ƙwallon ƙafa ta Mexico sun gabatar da wani ƙuduri na haɗin gwiwa na karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya ta mata na shekarar 2027 da za ta samar da kuɗaɗen shiga da suka kai dala biliyan 3, wanda ke adawa da shawarar da Brazil da wani shirin haɗin gwiwa tsakanin Jamus da Netherlands da Belgium. USSF ta ce tayin ya yi hasashen yin amfani da damar da aka samu daga gasar cin kofin duniya ta maza ta shekarar 2026, wanda Amurka da Mexico da Canada za su ɗauki nauyin shiryawa. Amurka ta karɓi bakuncin cin gasar kofin duniya ta mata a 1999 da shekarar 2003. FIFA za ta duba wuraren da aka tsara a watan Fabrairu, kuma majalisar FIFA za ta kada kuri'a kan mai masaukin baƙi a watan Mayu. Daga ƙarshe, wata kota Iran ta fara shari'a wani ɗan ƙasar Sweden da ke aiki a Tarayyar Turai wanda aka tsare a bara, in ji ministan harkokin wajen Sweden a ranar Asabar. Ministan harkokin wajen ƙasar Tobias Billstrom ya shaida a kamfanin dillancin labaran Sweden TT cewa an sanar da shi cewa an fara shari'ar Jonas Floderus a Tehran. An tsare Floderus ne a watan Afrilun 2022 yayin da yake hutu a Iran saboda abin da danginsa suka ce ana zarginsa da leƙen asiri. Billstrom bai fayyace abin da aka tuhumi Floderus da shi ba. Iyalan Floderus sun ce an tsare shi ba tare da wata hujja ko dalili ba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da gwamnatocin ƙasashen yammacin duniya sun zargi Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙoƙarin samun sauƙi na siyasa daga wasu ƙasashe ta hanyar kame kan zargin tsaro da wataƙila ta yi katsalandan. Tehran ta ce irin wannan kame ya samo asali ne daga ƙa'idojin aikata laifuka.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wani sabon shiri na Kasuwa a Kai Maki Dole daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, wanda a yau shirin yana jihar Kogi inda muka leƙa kasuwar ƙasa da ƙasa da ke birnin Lakwaja, wato International Market Lakwaja. Kuma a yanzu haka muna tare da shi shugaban wannan kasuwa. A ranka da farko, suna?
Assalamu alaikum, sunana Malam Sani Yunusa, ciyama na ƙungiyar 'yan kasuwa International Market Lakwaja, Kogi State.
Na'am. To ciyaman, ko da yake ban same ka rumfarka ba, amma dai na same ka shagon da ke kusa da rumfarka. A gaya mana, ita wannan kasuwa wani ɓangaren kasuwanci ne ta himai da ƙarfi?
To, a wannan international market din ba abun da ba kawo nan. Akwai kayan buhu, kayan hatsi, kayan gwari, akwai kuma su provision, kuma duka ana sayarwa wannan international market. Ko ta ina wajen state 12 suna zuwa wannan kasuwa. Ana cin ta kwana huɗu huɗu ne. Na biyar din shi ne ake cin kasuwa din. Kuma alhamdulillah baki daban-daban suna zuwa wannan kasuwa.
Na'am, to amma ya harkar kasuwancin yake tafiya?
To alhamdulillah, kasuwan za mu ci alhamdulillah. So da kasuwan yanzu dai ko ta ina an sa abin da muke fuskanta yanzu ta matsalan kuɗi. Abin da ya rage mana addu'a ne. Ba ka kasuwan da ya ba kamar yadda na da ba. Don da aka yi wannan zaɓe din, Allah dai za mana mai alheri ba kasuwan to.
Wato kana nufin yanzu ba a samun ciniki kamar ba kamar da?
Ina ciniki ba kamar da ba. Yanzu wanda ka shigo kasuwan ma wajen ƙarfe 9 zuwa 10 yanzu ba gan kowa zaune a bakin ƙofar shagonsa ba. A yanda da ne zaka ga kwastoma na shiga ina fita, wani na ɗauka. Wanda haka ko mu ma masu sai da kayan hatsi kamar su wake, shinkafa, ba ka ta da ba, muna zuwa wajen nema. Amma yanzu ga mu a zaune muna jira abin da Allah zai mana.
Na'am. Kayan magana kayan hatsin nan, yanzu a nan kamar nawa kuke sai da ko kwano ko kuma buhu?
To kamar buhun wake yanzu 110,000 ne kowane buhu.
Wani irin wake, ja ko fari?
Fari, ai jan wake ta fi kowane ma kuɗi. Masara kuma tana 35,000 a yanzu, kuma sabo ne kuma, amma tana 35,000. Kashi ma wannan ma sabon ta fito, tsoho ma na sayarwa 45,000 na sayar.
Masara da kuwa ba tafi 7,000, 10,000 ba, amma yanzu sabon masara yanzu ɗin za ka saya nan 35,000 ne.
Na'am, kenan an samu ƙarin farashi kenan.
Sosai ma dai an samu, kuma mun sabon da Allah zai zuwa gaba ba.
Amma me ya kawo tashin farashin wannan?
Yanayin da Najeriya din ta zo ne.
Batun wannan cire tallafin mai ɗin.
Shi ne jawo komi da komi. So da kamar daga Zaria yanzu da muna ɗaukan buhu ɗaya daga Zaria Dan Magaji zuwa nan.
Zuwa nan Lokoja.
Zuwa nan Lokoja 600, amma yanzu 2,000 ne kowane buhu ɗaya. In ka saya a Soba kuma, kowane buhu ɗaya ka ɗauka 2,500. To da ka sayi buhu 100 ka biya 2,500, ina riban kuma take? A yanzu ma Soba muna sai ta 33,000 ne, ban da kuɗin mota zuwa nan.
Yanzu ciyaman, tun da kai ne shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ita na wannan kasuwa, kaman menene kaman babban ƙalubale wanda kuke ganin ya kamata a ce gwamnati ta shigo ta yi muku?
To da muke wannan kasuwan, gwamnati bata taba ba mu cewa ga loan ta ba yan kasuwa ba. Ba wani dan kasuwa da gwamnati ta taba ba cewa ga loan an bar, ba taba ba mu ba. So muna roka ga gwamnati wanda ta ci yanzu ta dube mu da idon basira, ta san da mu. In ma za a sai wani kaya ne, a zo kasuwan mu a saya mana, maimako a wuce wani gari a ja saya.
Kana ne in za su yi sayayya ba su zuwa nan sai
a ba su zuwa nan, sha je Kano can arewa a ja saya, mu kuma a bar mu a zubi a nan.
To da yake muna bakin shago na wani bawan Allah, mai gida, suna?
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Nura Abdullahi.
Nan shagon ka ne ai ko?
Eh, nan shago na.
Da mi da mi kake sayarwa? Ko da yake na gani, amma dai faɗa masu saurari.
Eh, ina sai da fulawa, siga, shinkafa, clean, sabulu, different type, Indomie da sauransu.
Na'am, kamar to siga nawa kake sai da buhu na?
Eh, yanzu muna sai da siga ₦61,000.
To kenan farashin ya karu kenan?
Eh, ya dan ma sauka kaɗan, da 62 ne.
Kaman ga Omo can na gani, shi nawa ake sai?
Eh, ana sai da shi, akwai different type, ana sai da Biba 5 6, ana sai da wani kamar
da 5,600.
5,600 kamar 180 gram, kamar 85 gram 5,300, kamar 350 gram ana sai da shi ₦5,500, 850 gram ana sai da shi 6,800. Yawa, kamar Wawo ana sai da shi 4,000.
Kamar me wannan nake gani gashi?
Eh, series of ne shi, kuma farashinsa quantity ₦16,800.
To amma ya kasuwa take yanzu, tana dan jiya ko?
Alhamdulillah, amma abubuwa sun canza. Daga lokacin da aka samu canjin price din man fetur, to kasuwa ya yi ƙasa. Daga lokacin da aka samu rufewa bodoji a Najeriya, kaya sun hau.
Kana ne batun rihe boda ɗin nan
Gaskiya shine babban abin da ya jawo hawa kaya a Najeriya. Rufe bodan Nijar ya sa kayan abinci sun yi tsada, dan ana samun kaya suna shigowa ta wannan hanya lokacin price bai kai yadda ake yanzu ba. To kuma ga kuma maganar man fetur, shi kuma ya sa transport ya yi kuɗi. Eh, komai ya ƙara kuɗi, sai dai abin da Allah ya insha Allah.
Kana da yanzu baka yin ciniki kamar yadda kake yi da?
Alhamdulillah, mun gode Allah, amma yanda ake da gaskiya ya wuce yanzu. Gaskiya ya wuce yanzu, akwai bambanci.
Ga fa kwastomomi nan na ga suna shigowa.
Eh, insha Allah, amma mun san amount din da muke a da, mun san amount din da muke a yanzu, abu ne kullum.
Cinikin da kuke a da da wanda kuke yi yanzu akwai
bambanci. Eh, insha Allah akwai difference sosai kuwa.
Da na kara gaba na samu wani mai sai da atamfa da yadin shadda. Malam, me sunanka?
Sunana Nura.
Nura.
Eh.
To ya ciniki yake ana?
A ciniki alhamdulillah, gaskiya ba laihi, alhamdulillah.
Gashi ma na ga kana yanka yadi, ba kake yanka?
Muna ta yankawa. Ba laihi, alhamdulillah, mutane suna saya.
Kamar yanzu nawa kake sai da wannan yadin da kake yanka?
Wannan abin da muke sai da 5,000.
5,000.
Eh.
Yadi nawa kenan?
Three trouser.
Kamar zai mutum riga da wando?
Yawa, kamar wando da riga na ciyaman haka. Eh.
To amma yanzu an dan samu sauƙi ne koko ya ƙara tsada ne?
Gaskiya ya ƙara tsada, da 4,000 muke sayarwa ko trouser. Yanzu kuma ya ƙara tsada.
Ya aka ya ƙara tsada?
To dalilin tashin dala shi yasa ya ƙara tsada.
Da shi yadin da dala ake so shi koko?
Yi, da dala ake sowa, sai an yi canji a so. Shi yasa ya ƙara tsada.
Amma me kuke so yanzu a dan ayi dan a dan samu sauƙi?
Mu dai abin da muke fata yanzu, muke buƙata gaskiya a yi yadda za a samu sauƙi, dalar nan ta sauko, saboda dala ta sauko komi zai yi ƙasa.
To bayan mun kammala da wajen 'yan abinci da masu provision, mun matso wurin masu sai da kayan gwari, kuma yanzu haka ina wurin 'yan kankana da agushi da salat da sauran kayayyaki dai na kayan ruwa, wato har da lemu. Ina tare da ɗaya daga cikin masu wannan sana'a. Mai gida, suna?
Sunana Abdullahi Abubakar.
Ni ne chairman 'yan kankana, sai da kayan furok.
Nan kasuwar Lakwaja.
Kasuwar Lakwaja.
To, yi mana bayani a harkar cinikin kankana kenan.
To, a harkar insha Allah alhamdulillah, kuma muna cikin farin ciki da godiya da kuma abin da muke farin cikin da Allah.